Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Bangon Duniya. Littafi na huɗu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta jama'a, a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya cikin shirin da ya gabata. Za mu tashi daga inda muka tsaya. Lokacin da dakarun zumunci da dakarun Sarki Kaushatu suka fusata, kowanne ya kawo wuya, sai suka zara makamai, sannan suka kwarara ihu za su afka ma juna da yaƙi. A daidai lokacin ne Gimbiya Ila ta diro daga sama ta kwarma ihu gami da kwarma tsawa. Cak kowane ɓangare suka tsaya suna huci gami da muzurai. Gimbiya Ila ta ce, "Kai maɗauka fansa, ku sani waɗannan gwaraza ba su mutu ba, kuma suna buƙatar taimakonmu domin su rayu." Gimbiya Ila ta ɗaga murya ta ce, "Lallai ku sani, yaƙi tsakaninmu ba zai ƙare ba har sai ran da waninmu ya ga ƙarshen wani. Saboda haka mu fara yi wa jagororinmu magani kafin mu ci gaba da farmakan juna." Take Sarauniya Za'uma ta yi umarni da a ɗauki Sarki Kaushatu a je a yi masa magani. Dakaru suka ɗauke shi suka yi gaba da shi inda dakarun zumunci suka kewaye Boka Barnuhu. Sannan Gimbiya Ila ta dubi Kairuf da abokansa ta ce, "Kai yara, lallai ku sani kuna da aiki a gabanku, saboda haka ku ɗauki niyya ku nufi gabas, lallai duk wuya duk rintsi kada ku yadda ku rabu da juna." Kairuf da abokansa suka ɗau hanya suka tafi har suka ɓace ɓat. Al'amarin jama'ar Sarki Kaushatu ɗan Kan'ana kuwa, lokacin da Boka Hartum ya kama duba shi, sai da ya ɗauki tsawon sa'a 3 cif, amma ya kasa gane komai. Kwata-kwata Sarki Kaushatu ko motsi baya yi, tamkar ya mutu. Boka ya kalli Sarauniya Za'uma ya ce, "Ranki ya daɗe, ina jin fa sarki ya mutu." Ai bai ƙare maganarsa ba, Sarkin Yaƙi Kanwar ya sa takobi ya fille kan bokan, ya kwarara ihu ya ce, "Ina, sarki na bai mutu ba, tabbas zai tashi." Sai ya fidda wasu ƙananan takubba guda biyu ya yi umarni da a haɗa wuta. Nan take aka haɗa wata gagarumar wuta. Sarkin Yaƙi Kanwar ya cusa takubban a cikin wutan, sai ga takubban suka yi jajir har suna wani kore-kore. Sai ya sa hannu ya yage rigan Sarki Kaushatu, ya ɗauko takubban nan suna huci ya ɗaba ma Sarki Kaushatu a ƙirji. Take wurin ya ƙone, fatar ta ɗaɗe, amma Sarki Kaushatu ya zumbura ya tashi ya zauna gami da kwarara ihu. Dakaru suka ɓarka ihun murna suna jinjina ga Sarkin Yaƙi Kanwar. Sarauniya Za'uma ta durƙusa ta kama hannun Sarki Kaushatu ta ce, "Barka da dawowa sarkina." Amma bai tanka mata ba. Nan fa aka yi aka yi sarki ya magana, amma abin ya gagara, sai jujjuya idanu kawai yake yi. Sai Sarkin Yaƙi Kanwar ya kama hannun Sarki Kaushatu ya jijjiga, sannan ya ciro wani madubin tsafi ya kara a jikin Sarki Kaushatu. Ai sai ga wani koren abu yana bin sassan jikin Sarki Kaushatu yana gurɓata jininsa tabɗi. Hankalin Sarkin Yaƙi Kanwar ya tashi ya kwarma ihu. Sarauniya Za'uma ta ce, "Kai namijin duniya, me yake faruwa ne a sarkinmu?" Sai ya ce, "Ai sarkinmu yana cikin masifa da bala'i. Lallai shi kaɗai ne ya san masifan zafi da zugin da yake ji a ilahirin jikinsa. Domin Boka Barnuhu ya jefi sarkinmu da macijin tsafi, kuma macijin ya cije shi, ya sa mishi baƙin guba mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Lallai idan ba mu yi wani abu ba, nan da cikar kwanaki 7 to fa gubar za ta yi kaca-kaca da duk wata laka na jikin sarkinmu, zai zamo shi ba a mace ba kuma shi ba a raye ba, kuma har abada ba zai warke ba, kuma ba zai iya amfana ma kansa komai ba, sai dai kawai ya saurari mutuwarsa danƙari." Ko da jama'ar Sarki Kaushatu suka ji wannan bayani, sai suka karaya, hankalinsu suka tashi, zuciyarsu ta kama tafasa, suka fara shirin komawa baya domin ɗaukan fansa a kan dakarun zumunci. Ko da Sarauniya Za'uma ta gane shirinsu, sai ta kwarma ihu ta ce, "Kai rundunar azzalumai masu cike da burin fansa, ku dakata, Sai suka ja daga suka tsaya, sannan ta ce, a halin yanzu ba ma da lokacin ɗaukan fansa, aikinmu shine mu sama ma sarkinmu magani kafin cutar nan ta ci ƙarfinsa. Sannan ta dubi sarkin yaƙi Kanwar ta ce, ya kai namijin duniya, yanzu menene mafita? Sarkin yaƙi ya ce, mafita guda biyu ne, kuma a cikin biyun dole ne mu yi guda ɗaya. Sarauniya Za'uma ta ce, waɗansu hanyoyi ne sarkin yaƙi Kanwar? Ya ce, hanya ta farko ita ce sai mun tunkari kogin Bahar Jabal domin mu riski ƙorama, sa'annan wata domin mu riski wata ƙaramar ƙorama wacce take a tsakanin manyan duwatsu masu farin haske. To in dai muka riski wannan kogi na Sanan, har muka yi nasarar tsunduma sarki Kaushatu a ciki ya lume a cikin wannan ruwan kogin, ruwan ya ratsa kowane sassa na jikinsa, to lallai sarki Kaushatu zai rayu kuma zai ƙara ƙarfin dantse game da ƙarfin sihiri. Sarkin yaƙi Kanwar ya ce, to amma ku sani tunkarar Bahar Jabal daidai yake da tunkarar mutuwa gaba da gaba, domin akwai masifu da bala'o'i marasa adadi a hanya da kuma kewayen ƙoramar Sanan. Zai ci gaba da bayanin mafita ta biyu sai Dodo Guraba ya ce, a'a sarkin yaƙi Kanwar, lallai mu gwaraza ne a fannin yaƙi, sannan muna fuskantar yaƙin duniya ne, to a kan me za mu tsaya zaɓen wata hanya mafi sauƙi domin sama ma shugaban lafiya? Ya ɗaga murya ya ce, ni dai a shawarata kawai mu tunkari Bahar Jabal ko a mutu ko a yi rai. Na tabbata sai wasu daga cikinmu sun gana da kogin Sanan. Ya ce, komai kuka ce mazaje? Baki ɗaya runduna suka ɗauka, aljannu da mutane, dodanni da miyagun halittu, mu tafi, mu tafi, mu tafi San'ana. Jin haka sai sarauniya Za'uma ta yi ihu ta ce, tun da tawaga ta amince mu tafi. Take tawaga ta yi kudu domin riskan Bahar Jabal, suka ƙarasa ƙoramar domin su ƙarasa ƙoramar San'ana. A can kuma ɓangaren dakarun zumunci sun kewaye Boka Barnuhu inda suka yi ta mar magunguna, amma sai abin ya zamo a banza. Babban abin tashin hankalin shine ilahirin jikin Boka Barnuhu ƙwarin nan ne suke yawo a jikinsa ta cikin jikinsa, sai dai ga suna ta kai kawo a sassan jikinsa ba halin taɓa su. Duk inda aka yi kuskuren taɓa su ko yunƙurin kashe su, to fa sai kaga sun ƙara yawa danƙari. Hankalin dakarun zumunci ya tashi, suka rasa abin yi, kowanne kansa ya ɗau zafi. Can sai sarauniya Atine 'yar mama ta saɓi karanto wasu kalaman sulƙulle, ta daƙa cika tana batsewa, tana wani dandama, tana hanhama. Ta yi wani rubutu daga sidirorin tsafi a ƙasa ta share, sannan ta kwashe ƙasan gurin ta kwarara ihu ta kira wani suna sau bakwai, Kumal, Kumal. Ta watsa ƙasar sama, ai sai aka saki wata tsawa da walƙiya mai rikitarwa gami da ban tsoro. Lokacin da aka ɓarka wannan tsawa mai razanarwa, sai ga wani ɗan mitsitsin aljani ya bayyana da wani mangareren kai da tsila-tsilan ƙafafuwa da wasu ƙwala-ƙwalan idanu jajaye tamkar garwashin wuta. Yana da ƙaton baki tamkar ƙofar gari. Tabbas duk wani shika-shikan muni na ban tsoro sun tabbata ga wannan aljani. Ya riƙa kallon dakarun zumunci yana lashe baki. Sarauniya Atine 'yar mama ta daka mai tsawa ta ce, kai raƙumi uban gararan ba, mugun baƙo na kowa, matsatsaku mai baki da yawa. Shugabana ba shi da lafiya, ina buƙatar taimakonka. Aljani Rabsago ya dubi Boka Barnuhu wanda yake kwance ko numfashi baya iya yi. Wani haske ya fita idanunsa ya shiga idanun Boka Barnuhu. Hasken ya ratsa ilahirin jikin Boka Barnuhu, amma ko motsi bai yi ba. Sai aljani Rabsago ya kurma ihu ya ce, ya ku dakarun zumunci, lallai ku sani shugabanku yana cikin mawuyacin hali, rayuwarsa tana maƙale. Sadauki Amirul Jaish ya ce, me kake nufi da rayuwar shugabanmu tana maƙale? Aljani Rabsago ya ce, ina nufin nan da cikar kwanaki 7 zai mutu. A tare kuma a lokaci guda dakarun zumunci suka kwarara ihu gami da zare takobi suka kewaye aljani Rabsago za su yi mar wankan takubba. Sarauniya Atine ta kwarma ihu gami da daka musu tsawa tana cewa, a'a mazaje, kada fa ku yi kuskure. Cak suka tsaya. Atine 'yar mama ta ce da aljani Rabsago, kai uban gararan ba, ina mafita?
Ya ce, yanzu ya zama dole ku tunkari dajin Kayaba, sannan ku isa rijiyar da ke kan dutsen Kayaba, ku ɗebi ruwan ku ba shugabanku ya sha, sannan zai samu lafiya. Kawai sai ya ɓace ɓat, nan fa suka yi zuru-zuru. Sarauniya Ada ta ce, wane ne ya san dajin Kayaba? Sai Mira ta ce, wani ƙasurgumin daji ne mai cike da miyagun halittu, aljannu da muggan dabbobi masu cin naman ɗan adam. Tabbas shiga wannan daji daidai yake da faɗawa tarkon mutuwa, sannan ko da mun yi nasarar shiga dajin, to sai mun ƙarasa dutsen mai ɗibi, sannan sai mun ƙarasa dutsen mai ɗibi, shi ma wani masifa ce mai zaman kanta. Sannan ku sani tunkarar rijiyar da ke kan dutsen nan tamkar tunkarar mutuwa ne, domin akwai wasu baƙaƙen aljanu da suke bauta ma wannan rijiya, hatsabibai ne na ƙarshe, sannan shaiɗanu ne, suna da matuƙar ƙarfi, sannan matsafa ne na inna na ha. Tabbas goga yaƙi da su tamkar karo da ajali ne. Oho! Kawai sai Sarki Lukman ya ce, faɗuwar gaba asarar namiji. Lallai babu tattaunawa, babu shawara, kawai mu tunkari dajin Kayaba a yi ta ta ƙare. Take suka ɗauki hanya suna tafiya cikin matsanancin gudu tamkar masu shirin zagaye duniya. Su ko suka yi rub sun nutsa cikin jeji, tafiya suke yi cikin sauri-sauri da kuma taka tsantsan. Wata rana daga cikin ranakun tafiyarsu suka riski wani fili mai tsawo ga faɗi, sannan akwai wasu busassun ciyayi wanda ke kewaye a wannan guri. Shaura kiris Kairuf ya faɗa wannan fili, sai Kildan ya yi tsawa cik. Kairuf ya dakata ya kalli Kildan. Ina dalili wannan ihu? Kildan ya ce, ku sani abokai, wannan fili akwai wasu miyagun halittu a ɓoye a wannan guri. Matuƙar muka yi garajen shiga to fa za mu hallaka. Yarima Lamir ya ce, to menene abin yi? Yanzu za mu juya da baya ne? Kairuf ya ce, a'a, ai in dai muka sa gabanmu a guri to fa ba maganan komawa baya, domin baki ɗayanmu sai mun hallaka a cikin wannan daji. Zamir ya ce, har yanzu aikin Kildam ne ya samar da mafita, domin shi ne mai dawa. Kildam ya ce, to ku saurare ni kuma kowannenmu ya nemi gurin ɓuya. Take suka koma bayan manyan itatuwa suka raɓe. Kildan ya daki ƙasa game da ambaton wasu baƙin kalmomi, take wata barewa ta bayyana a gabansa, ya sa hannu ya daki barewar sai ta faɗa cikin ciyawan nan danƙari. Ai sai ga wasu mahaukatan kuraye suka taso mata, sun kai su 40 suka yanyame ta, lokaci guda suka cinye ta, hatta ƙashinta sai da suka yi mata ƙulmus, sannan suka koma suka kwanta a cikin duhun ciyawar. Sai Kildan ya ce da abokansa su fito, a tsorace suka fito domin sun ga abin da ya faru ga barewan nan. Kairuf ya ce, ya kai Kildam, waɗannan wasu irin shaiɗanun kuraye ne? Kildam ya ce, su ne ake ma laƙabi da 'yan kwanta-kwanta, ba za su taɓa farautanka ba har sai ka afka musu. To fa a sannan ne za su yi ma ƙofar rago su daka maka wawa. Sannan ku sani ya ku abokaina, duk girman dajin nan hanya ɗaya ce, ita ce mu keta ta cikin kurayen nan mu wuce. Yarima Lamir ya ce, ba zai yiwu ba. Zamir ya ce, zai yiwu idan har za mu dage, sannan kuma za mu bi sharaɗin Kairuf. Kairuf ya ce, menene sharaɗin? Zamir ya ce, zan busa wani garin magani wa kurayen, za su makance na tsawon daƙiƙa 60. In har muka yi nasarar fita a cikinsu kafin cikar daƙiƙa 60, to fa mun tsira, in ko muka gaza to mun halaka. Yara suka kalli junan sannan suka kalli Zamir suka ce, kai muke jira, lallai za mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga mun tsallake wannan tsinannen guri mai haɗarin tsiya. Kawai sai Zamir ya buɗe jakarsa ya ɗauko wani jan ƙullallen tsumma ya kwance, sai ga wani baƙin gari a ciki. Zamir ya ɗauki garin ya watsa a cikin duhuwan, take ilahirin gurin ya gauraye da wani hayaƙi mai tuƙuƙi ya lulluɓe duhuwar har ba a ganin ta. Zamir ya ce, abokai, ku shirya shirin gudu, lallai da zaran haske ya bayyana to mu faɗa a guje babu tsayawa, sannan babu waige-waige har sai mun fita a cikin duhuwar. Yana rufe bakinsa sai hayaƙin ya gushe, haske ya bayyana, take suka tsunduma a guje, karce gudu suke yi in ba ka yi ba ni guri, gudu suke tsulawa ba sa da wani buri face su ji su a wajen kayya. Sai ga tafiyar ta yi nisa suna dab da fita a wannan duhuwa, sai Yarima Lamir ya taka wani guri, ashe akwai rami a gurin, kawai sai ƙafarsa ta zurma a cikin ramin, ya yi ƙoƙarin cirowa amma sai ya kasa, sai ya kwarara ihu inda a lokacin suka yi rub sun isa gefe.
Amma suna jin ihun Lamir sai suka waigo, sai suka gan shi a tsaye yana kwarara ihu kayya. A daidai wannan lokacin ne kuma daƙiƙu 60 suka cika, kurayen suka tashi suka fara zazzare idanu gami da kaɗa kunnuwa tabɗi. Ai sai suka yi Turai da Lamir kai tsaye kurayen nan suka yi gunji suka yi kansa suna yaƙare munanan bakunansu. Kairuf ya kurma ihu ya koma da baya, su ma abokan suka juya suka nufi inda Yarima Lamir yake. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Bangon Duniya, littafi na huɗu na marubuci Ismail Abdullahi, wanda ne Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamun ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.